الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka a filin mu na magani a gonan yaro, inda muke gudanar da bayanai akan wata ciyawa mai albarka da ake ce mata shayul akhbar da Larabci, ana ce mata green tea da Turanci, ana ce mata Camellia sinensis da sunanta na kimiyya kenan. Sannan kuma ana samunta asali a ƙasar China, ta yaɗu zuwa sauran sassa na duniya, har ma na Najeriya da Nijar da dai sauran ƙasashe na duniya duka ana amfani da ita. Waɗansu wurare ita ce abu na biyu bayan ruwa a wajen shanta saboda amfanunnuka da take da shi. Sannan kuma ita take daidai da wannan zamani namu da muke rayuwa akan chemicals, ka karya da chemicals, abincin ranar chemicals, abincin daren chemicals. To kamar yadda ba za ka iya denawa ba, to ita ce wato ta dace da wannan zamani namu wanda dukkan bayan cin abinci a sha ta a zaman abin da zai biyo baya. Za ta iya magance dukkan munanan sinadaran da suke cikin abincin da ka ci, sannan kuma za ta yaƙi cututtukan da dama suke cikin jikin ko suke ƙoƙarin yaƙar jikin. Yau darasinmu zai kasance ne akan wata babbar cuta mai suna ciwon daji ko kuma kansa. Kamar yadda muka faɗa, ana samunta a wurare daban-daban, ana samunta har ido ana samu, har a ƙwaƙwalwa, a cikin jini, hanta, ƙoda, al'aura, ciki, hanji, tumbi, duk ana iya samun wannan masifa ɗin. Na daga cikin ciwon da ya fi kashe mutane a wannan duniya tamu. Kuma kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata, dalilan samuwar ciwon kansa shine tsarin rayuwarmu. Da lokacin da muke yara da ciwon kansa bai yawaita ba, bai yawaita ba, kaɗan ne. Ciwon sukari shi ma bai yawaita ba. Lokacin da muke yara, har aka ce wane kaza yana da ciwon suga, sai mu ce a wato watakila wato suga ya ta sha har ya masa yawa. In aka ce wane da ciwon suga, sai ka ga a gari guda, musamman a karkara, idan ni dai a tashin mu dai wanda za a ce wane kaza yana da ciwon suga lokacin da muke yara, mutum ɗaya na sani. Har ma kullum in ya wuce ina kallon sa ina mamaki, wato sukari ya ta sha, da ke yana da shago na tireda, sai ce wato sukari ya ta sha har ya masa yawa, shi yasa aka ce yana da ciwon suga. To duka tsari ne na rayuwarmu wato ya canja wannan lamari ɗin. Tsari na abinci, tsari na abin sha, su ne mafiya wato mafi ɗaukan kaso mai tsoka. Kamar yadda wani nutrition yake cewa, "You are what you eat." Ai kai ɗin kai abun da ka ci ne kai. Abun da kake ci shine kai. In abun da kake ci mai lafiya ne, sai ka samu lafiya. In abun da kake ci ba mai lafiya ba ne, sai ka samu rashin lafiya, ba yadda za ka yi lafiya. Shi yasa in ka duba a Najeriya, wato mafiya yawa da wuya ka samu a cikin mutum 10 a ce ga waɗansu mutum uku lafiyarsu wato zaram, ba su da wata illa ko ta basir ko wani irin yawan kasala ko wani abu ce ba su da shi, wanda suna fama da shi, in ya taso a ɗan sha magani. Saboda me? Saboda tsarin rayuwarmu ne haka. To wannan kenan. To ita wannan masifa ta kansa, malai yake cewa ashayul akhbar yuqifu zahawal mawadda sardaniyati li ajsadina. Yace yawan shan green tea bayan dukkan abinci, a yawaita shansa, na daga cikin kariya ga ciwon kansa. Yanzu abin da ake so ka sani a nan, idan kana shan green tea yau da gobe bayan dukkan cin abinci, ka mai da shi shine abu na biyu bayan ruwa, to ba za ka samu ciwon kansa ba. Wannan is an evident, wato wannan Wannan saboda me? A kan wannan an rubuta littafi mai suna The China Study. The China Study, jami'o'i uku ne suka haɗu suka rubuta shi. Akwai jami'a a Amurka, akwai a Ingila, akwai a China. Kuma dubawa aka yi me yasa mutanen karkara na ƙasar Sin ba sa fama da cututtuka irin na ƙasar Amurka da Ingila da Faransa da ina-ina, irin su ciwon kansa, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon kaza, ciwon kaza. Me yasa ba a samu waɗannan cututtuka a can? They are very rare, ƴan kaɗan ne a can in an kwatanta da nan. Nan kuma inda suke sun zama ba bala'i. To ƙarshen dai binciken abun da ya tabbatar shine tsarin abincin da suke ci ne yayi daban da tsarin wa'ancan alƙaryun, abun da suke ci daban. Saboda haka abun da kake ci shine kai. Malam yake ce almawadu sardaniya qad taktalidu bi agiza'ina wa natanawaluha fi da'amina. Cancerous cells kenan sukan gauraya da abincin da muke ci da abun da muke sha. Saboda me? Saboda yau da gobe, yau da gobe, sai ka ga an samu ciwon kansa. Yace wa fi basin ɗibbiyin sabata anna shayil akhdar yuwaffiru al-himayata bidda tasir al-khadiri al-musarɗini li babil mawadi litakuna al-muhassalata al-isabatu bi sartan al-ma'ida aw al-am'a'il ghaliza. Bincike ya tabbatar yawan shan green tea yau da gobe, yau da gobe, ba ƙaƙƙautawa, yana kare jiki daga samun kansa na wurare daban-daban, irin kansa ta ciki, kansa ta hanji, kansa ta kaza da kaza. Wannan kenan. Ya ce wa qad yu'assiru ala hudusi sartani fi ayi udul min al-jism. Yace misali kansa ta kan samu a cikin kowace gaba a jiki. Sai ba da misalai, yace amaliyatu qali luhumi wal asmaki tusabbibu mawaddan tadkhulu fi ajsamina. Banda da ake yi na kifi, banda da ake na naman dabbobi da sauransu, yana haifar da wani sinadari. Shi wannan hayaƙin yana haifar da sinadari na nitrate. Wannan sinadari na nitrate ɗin sai sauya ya koma nitrosamines, waɗanda su kuma sai su koma cancerous cells a cikin jiki, sai su haddasa ciwo na kansa. Kaga kenan ashe abun da muke ci ɗin shine cututtukan namu. Yace wa qad wajada albahisuna anna murakkabatu phenol almawjudatu bi shay tuqifu takawuna hadhihi almurakkabati. Sai wannan misali da sa aka ɗauko misalin ganda, ai sorry, ba banda kai nake nufi. Akwai ai bandar kifi, akwai bandar bushmeat na nama, kamar ana kawo shi a kasuwoyi haka, za ga mafiya yawa ƙabilu suna cinsa. Duk dai abun da ya samu ta hanyar banda, wannan tiririn hayaƙin yana samar da sinadarai na nitrate, yana sauya nitrate ɗin zuwa nitrosamines, su kuma sai su zama cancerous cells. Cin su yau da gobe, yau da gobe, sai ya sabbaba ciwon kansa a jikin ɗan adam. To sai aka samu cewa idan kana shan shayil akhdar, ko da kana cin banda, wannan sinadarin ba zai shayul, wannan sinadarin phenol ɗin bai bar wannan wato nitrate ɗin ya sauya ya koma ƙwayoyin halitta na kansa ba, wanda zai cutar da jiki. Wannan bincike ne wanda aka tabbatar da shi. Sannan kuma kama wajadal bahisuna bi jami'ati Columbia Burtaniya, a wata jami'a a Columbia a ƙasar Burtaniya, sun tabbatar da cewa lallai shan shayil akhdar bayan dukkan cin abinci yana hana samuwar wato wani sinadari na benzene kai, sinadarin benzene. Dama carcinogenic ɗin suna nan da yawa. Akwai carcinogenic materials waɗanda suke samuwa wanda suke sababa kansa. Kamar yadda muka ce nitrate yana canja ya koma nitrosamines, to akwai sinadarin benzene wanda ake samun sa a cikin abinci, shi ma yana samar da kansa. To phenol da cikin shayar akhdar yana yaƙar wannan sinadarin ta yadda ba zai iya samar da kansa ba. Haisu innahu yusbitu amaliyata tawilin nitrate ila al-murakabati barra, bere bar nitrate ɗin ya sauya ya koma nitrosamines ba.
Har ma yadda zai iya samar da ciwon kansa. To kaga anan ashe kenan wato wannan shayin bai kamata a rabu da shi ba, musamman ma waɗanda a gidajensu akwai history na kansa, tunda ka san takan iya bin jini a wani family, sai ga ana yawan sa masu wannan ciwon. To wanda yake da wannan history ɗin, to albishirinsa, ga wata mafita. Kawai ka mai da shayin akhdar abun shanka kawai bayan dukkan cin abinci. Dama in aka kawo ma abinci, to ya kasance akwai kofin shayin akhdar a gefe, sai ka ci ka sha kai da ainihin familinka, zai taimaka insha Allah. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, ashayu yazidu fi imtisasil hadidi. Wato shayil akhdar yakan taimaka ma wajen tsotsar sinadarin iron a cikin jiki. Daga abin da kake ci a tsotsi sinadarin iron. Iron kuma dama su ne sinadaran da suke samar da jini wadatacce a cikin jiki. To yakan taimaka wajen tsotso sinadarin iron daga cikin abincin da ka ci, domin ya taimaka wajen samuwar wadatar jini a cikin jiki. An bincika wannan, aka ce wa fi ihda dirasati ɗalabal bahisuna fi arba'i ashkasin musabina bi anemia wa 11 shakhsan gairi musabina bil anemia. A wani binciken da aka yi, sai aka samu waɗansu mutum huɗu suna fama da ciwon ƙarancin jini, aka samu mutum 11 su kuma lafiyayyu. Almudawamatu ala tanawuli shayil akhdar ba'da tanawul mustahdaratil hadidi mubasharatan wa ba'da fatratin min dirasati, qama al-bahisuna bi qiyasi mustawa al-hadidi bi ajsamihim, fawajadu anna imtisas al-hadidi lam yata'assar bi tanawuli shayil akhdar. Waɗannan da suke da anemia, dama za a dinga ba su waɗansu sinadarai waɗanda za su taimaka wa samuwar jini a cikin jiki ta hanyar iron da ke cikin wannan magunguna. To su bayan sun sha sinadarai masu iron, sai a ba su shayil akhdar sai su sha. To ana so a ga ya shayil akhdar shin zai takura sinadarai da suke sha ya hana su zartawa cikin jiki ne ko ƙaƙa? Sai aka samu ma, wato bayan bincike kenan, su waɗannan waɗanda suke fama da ciwon ƙarancin jini, sinadarin da suke sha na maganin jini ya yi aiki, sannan kuma shayil akhdar ma kuma shi ma ya yi aiki irin nasa a cikin jikin, sai suka samu lafiya kenan. Wayancan kuma wanda dama ba su da ciwo na ƙarancin jini, su kuma da aka gwada jininsu sai aka tarar da cewa sinadarin iron a jikinsu ya ƙaru sama da kafin su fara shan wannan magani. To kenan waɗanda suke da anemia, ƙarancin jini, da masu sikila za su amfanu da shayil akhdar idan suna shan sa yau da gobe. Duk wanda yake fama da sickle cell anemia, to ya dinga amfani da shayin akhdar, musamman a samu zuma mai kyau a dinga sawa ana sha, zai taimaka matuƙa. Na farko, zai yawaita iron a cikin jiki. Na biyunsa kuma, zai magance ciwon gaɓoɓi da ake yawan ji, don duk masu fama da sickle cell anemia za ka samu suna da ciwon gaɓoɓi sosai, ga yawan zazzaɓi da sauransu. To dama shi kuma a cikinsa akwai sinadarai da suke magance waɗannan. Wannan kenan. Kama zakarat dirasatun ukhra ujriyat ala majmu'atin min al-hawamil musabati bi anemia anna itiyada babihinna ala tanawul shayil akhdar adda ila babi tahsun bin nisbati li ghairihinna. An gwada kuma waɗansu masu ciki waɗanda suke fama da ƙarancin jini, sai aka yi ta basu shayil akhdar. To waɗannan kuma sai aka bar su, ba a dinga ba su shayin akhdar ba. Sai aka samu waɗanda ake ba su nan iron ya wadata a cikin jikinsu, sun samu wadata da jini sama da waɗanda ba su yi amfani da shi shayil akhdar ɗin ba. Saboda haka ana buƙatar mata masu juna su dinga amfani da wato shayil akhdar. Saboda me? Saboda zai magance rashin jini. Wannan ni ganau ne ba jiyau ba, ganau ne ba jiyau ba. Za mu yi amfani da wannan dama mu ba wa mata masu juna shawari akan ga wata hanya Ga wata garaɓasa ta rahamar Ubangiji wacce take magance larura ta juna daga farkon samuwarsa har zuwa haihuwarsa. Wannan ni wato na yi wannan programs ɗin a wurare daban-daban, kuma har yau ba mu taɓa samun mu ba da wannan magani ba mu ji yabo ba. Saboda a cikinsa ɗin akwai shayul akhdar ɗin. Ko kwanan nan ma akwai wacce ta zo ta ce tana kumbura. Ka san kumburi kuma da ka duba ka san alamar matsalar jini ne. Jini in yayi ƙaranci za ya kumbura, amma kuma ana sha sai ga ya sauka. Saboda me? Saboda sinadaran iron sun taimaka an haifar da jini wadatacce cikin jiki. To ga idan aka samu juna, za ka samu akwai amai, akwai tashin zuciya, akwai rashin appetite, rashin sha'awar cin abinci, akwai ciwon ciki, akwai ciwon gaɓoɓi, akwai kasala ta gaske, akwai rashin daidaito. Mace za ta kasance watan sai an kwanta sai an tayar ma. In kika je asibiti sai dai a dinga baki magungunan jini, sai a ce normal ne. Na ga da yawa daga cikin mata wanda in sun je sai dai a ba su wannan jan ƙwaya ɗin wacce take ƙara jini da dai sauransu, da folic acid da sauransu. To a haɗa da wannan, mun ga waɗanda suka haɗa da wannan wanda da suna da laulayi kuma suka kasance yanzu komi lami lafiya har haihuwa, kai har bayan haihuwa ana shansa. Wani abu ba wani abu ba ne, su ne magunguna ne kamar haka. Za a samu ganyen na'ana'a. In kika samu ganyen na'ana'a, ki gyara shi, yawwa, a ciccire dattin cikinsa da da ƴan tsinkake tsinkake cikinsa, a cire shi ya kasance ganyen ne madararsa. Sannan sai idan misali aka samu ganyen na'ana kamar misali cikin mudu, fafakin mudu kenan, mudun awo wannan, in aka samu kamar cikinsa cikin ruwa, sai a samu green tea kuma kamar rabin wannan mudun, rabin wannan mudun green tea, rabin wannan mudun. Sai a samu kuma citta a kirfat, kai kirfat wanda ake ce masa girfa, a ɗan kwankwatsa shi haka, a ɗan kwankwatsa shi haka, shi girfa ɗin. Shi kuma sai a samu wato 1 bisa 4, 1 bisa 4 ko 1 bisa 3 na wannan yawan na'ana ɗin na farko ɗin. Waɗannan abubuwa guda uku nan sai a gauraya su. Idan aka gauraya su, idan kika zo dafa tea ɗinki, in baki da ulcer, to ki samu citta ko ɗanyar citta ki kwankwatsa ta ko busasshiya, sai ki haɗa da waɗannan. Misali, za ki iya ɗiban kamar gwangwamin tumatur cikakke mai tozo, ko kuma ma gwangwamin madara ma. Ya danganci wahalar da kike sha. In wahala kike sha sosai, ki cika gwangwamin madara ya yi tozo na wannan haɗi ɗin. Ki ɗan samu citta, ki ɗan kwankwatsa, ki haɗa, ki dafa tea, sai ki sa a flask, sai ki dinga sha kawai, ki shanye shi safe zuwa dare. Ko kuma gwangwamin tomato, in abun ba mai tsanani ba ne, kamar cikinsa da tozo, ki dafa, ki tace, ki sa a flask, ki sa masa citta. In kina da zuma, in kika sha, an ƙara wa Borno dawaki, wato zai daɗa haɓakar da aikinsa. Ko kuma ki samu brown sugar in kina da iko, ki dinga sawa a ciki. Alal aƙalli kuma ka san waɗansu matan suna da iya yi, sai su ce wai abun bayi da taste. Wannan taste ɗin sai ya hana su shansa. To kai namiji, ka ce an sa suga ɗin ɗan kaɗan ɗin, da babu gara babu daɗi. Insha Allahu ba matar da za ta sha wannan ta zo kuma tana kukan larurar juna. Duk larurar da muka irga nan, na farko jini bai zai hau ba, na ukunsa suganta bai zai haura ba, na biyunsa, na ukunsa ba za a samu accumulation, taruwar wasu ruwa a cikin jiki ba, na huɗunsa ba za a samu ƙarancin iron a cikin jikinta yadda har za ta dinga kumbura ba, na huɗunsa za a samu appetite, na biyar kai, sha'awar cin abinci, na shida ba za a samu ciwon ciki da ciwon jiki ba, na bakwai ba za a samu kasala ba. A taƙaice kawai mace za ta kasance ta koma normal ne. Wannan ni ban san iya waɗanda suka amfana da wannan tsarin, ban san iya waɗanda suka turo mana saƙo na san barka akan wannan tsarin ba. Saboda haka ke ma ki kuma ku insha Allah za ku Wato samu nasara akan wannan. Ana nuna mana cewa lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.